Na dawo gare ki, 'yar asara, ga falalliya, wulaƙantacciya, ƙazama, nono har ciki. Ga ƙazantarki nan na yawo a duniya. Tir da halinki. Wai kura ce za ta ce da kare maye? Okay, baby. Kura ce na ce za ta ce da kare maye ko? Kin iya koma kyamara ki rawaito sharri ki ce za ki faɗa akan mutum bayan ga kashi nan niki-niki a gindinki. Babu abin da ba a sani ba, a tafin hannun kowa kike. Mijinki dalilin rabuwar da ya yi da ke a garin shaye-shayen da kike zuwa ki ɗebar wa kanki, kika ɗaukar wa kanki, kika ɗauko wa kanki ƙaton dila da ke da ƙawarki kuke aikata, ba sai na faɗa ba, kuke aikatawa. Asirinku ya tonu, ya zo ya kama ku da idansa. Aka yi wannan kes ɗin ya wuce. Aka zo aka yi kes ɗin kina fita da aure a kanki. Aka zo aka ƙara kes na uku. Kes na uku shine wanda kika yi faɗa da ke da saurayin naki da kika tura masa kayan aiki. Okay. Ko kina tunanin babu wanda ya sani ne? Ba wanda bai san komai ba, in gaya miki. Ga dabbancin kinan, ga asarancin kinan, ga zubarwa da aure mutunci da kika yi nan da kima, shi ya biki haka ta faru. Shi saurayin naki da kuka je kuka gama aikata abin da za ku aikata da shi, ta kwaɓe muku tsakanin ke da shi, ya ɗauka ya tura wa shi mijin naki bidiyon ki. Shi ma kansa saurayin naki ai bai cire kansa ba, ai duka kuku biyun ya haɗa ya ingiza wa shi mijin naki. Shi ko yana gani ba ɗan iska ba ne ba, ya miki matsiyacin duka. Ya miki matsiyacin duka. Jama'a za ku tuno lokacin da ta fito ta ce wai a ita taɓa hankali ne ya same ta, lokacin da ta yi aski nan taɓin hankali ne ya same ta. Za ku iya tuna lokacin? To, ciwon damuwa ne da baƙin ciki da kuma matsiyacin dukan da shi ya lalo ya yi mata. Dalilin wannan bidiyon da ya fita. Ƙazanta ce niki-niki a gindinki. Ƙazanta ce niki-niki a gindinki. Wannan kuma watan amayar da ƙazantarki ne a bakin sodilli. Watan cin kutumar ubanki ne. Ba ke burinki ki ɗauko mutane ki ce za ki musu sharri ki kafe su ba? To ni ce kawo ƙarshen sharrinki. Dama sharri ɗan aike ne ai. Duk inda ka aika shi sai ya dawo kanka. Ai sharri ɗan aike ne. Kana aika shi zai dawo kanka. To ki sa a ranki sharrin da kika dinga bi biya na mutane, yanzu ne Allah ya kawo ƙarshen ki. Kakasantarki nan tana yawo. Ku biyo ni next bidiyo dan da maganganun da a baki na ya fi littafi 100 da ba zan amayar ba, wasu kuma dole ne na amayar da su don uwarki. Kin san ni, na san ki, sai dai ki je social media ki nemi musu ƙaryar banza wanda bai san ki ba za ki gaya wa haka rayuwar ƙaryar. Kin manta sanda kike a ran gwalagwalai na da rigata da hulata ki bidiyo a TikTok ki.